العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقيني، حتى جرى النور في شرح وتلقيني. هنا سنعمر دنيانا ونصلحها ونعتري الخلد حيث الفقه في الدين. هنا تجلت بأهل الذكر معرفة
كطلعة الشمس في كل الميادين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka Wisal Hausa, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka don ci gaba da karatun da muke gabatarwa a wannan tasha, karatu da muke koyar da Ar-Risala ta Ibn Abi Zaidul Kairawani. A darasi da ya gabata, malam ya mana bayani akan abin da ya shafi yadda ake aikata salloli, babu sifatil amali fi salawatil mafruḍa. Mun gama wannan babi, yau kuma za mu shiga wani babi mai zaman kanshi wanda yake koyar da mu limanci da hukuncin liman da wanda ke bin liman. Malam Ibn Abi Zaidul Qairawani rahimahullah yake cewa: babun fil imamati wa hukmil ma'mumi wa hukmil imami wal ma'mum. Wannan babi zai karantar da mu hukuncin limanci, yadda ake yin limanci, da waye da kasancewar wa ya fi kamata ya zama, wato ya zama liman, wa hukumin imami wal ma'mum, da hukuncin limami da mamu, insha Allah kamar yadda za a ji bayanai. Wa ya ummun nasa afdaluhum. Malam ya ce wanda ya fi cancanta ya yi wa mutane limanci idan aka haɗu mutane uku, huɗu, biyar, 10, 20, 30 misali, wanda ya fi cancanta ya jagoranci wannan sallar shine afdaluhum, wanda ya fi falala. Su duba su ga wanda ya fi falala a cikinsu sai ya jagoranci sallar. Wannan kuma za a iya fahimtar shi kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi al'ummar shi falala, don haka shi ne ya zamanto limami gare su. Hakanan lokacin da ba shi da lafiya ba zai iya yin sallah ba, ya ce muru Ababakrin falyusalli bin nas, ku umarci Abubakar ya yi mutane sallah, saboda a wannan lokacin Abubakar shi ya fi dukkan sahabbai falala. Don haka manzo sallama ya ce ya yi musu sallah. Har sahabbai lokacin bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce tunda manzo sallama ya amince mishi akan al'amarin addininmu, to mu kuma ai ya kamata mu amince mishi akan al'amarin duniyar mu. Don haka suka mishi mubaya'a a matsayin khalifa. Wa afqahuhum, malam ya ce idan aka haɗu za a yi sallah, idan ya zamanto duka waɗanda suke gurin suna da falala alal misali, to sai a duba afqahuhum, wanda ya fi sanin ilimin fikihu shi ya kamata ya jagoranci wannan sallah. Wannan kuma malamai sun yi istinbadin shi ne, sun fito da shi ne daga hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah, wanda ya fi cancanta ya mutane limanci shine wanda ya fi karatun Qur'ani. Malamai suka ce sahabbai su kuma kasancewar harshen Qur'ani da harshen su ya sauka, suna fahimtar dukkan abin da yake cikin shi. Don haka su a wannan lokacin duk wanda ya fi yawan karatun Qur'ani shi ya fi fahimtar addini, ya fi fahimtar fikihu kenan. Hadisi ya zo dai manzo sallama yake bayyana cewa idan mutane idan sun kasance Idan suka haɗu za su yi sallah, abu na farko shine wanda ya fi yawaita karatun Ƙur'ani zai yi sallah. Idan sun zama daidai, to sai a nemi wanda ya fi sanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan suka zama daidai, to sai a duba wanda ya riga shiga musulunci. Idan suka yi daidai, sai a duba wanda ya riga yin hijira. A hadisin manzon sallama ya bayyana haka. Wala ta ummul mar'atu fi faridatin wala nafila. Malam ya ce rahimahullah, mace ba ta limanci, bai halitta mace ta zama limamiya ba, fi faridatin wala nafila, a sallan farilla ko a sallan nafila. Dalili kuwa shine hadisin da ya tabbata cikin Sahihul Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Mutane ba za su taɓa rabauta da suka sa mace ta zama ita ce shugabansu ba. Don haka malamai a wannan hadisin suke cewa bai halitta mace ta yi limanci ba. Sannan idan muka duba zamanin manzo Allah sallallahu alaihi da zamanin sahabbai, ba a taɓa samun wata mace ta zama limamiya maza suna bayanta tana jin su ba. Wannan bai tabbata ba. Malam ya ce la rijalan wala nisa'a, ba za ta yi wa maza ba, hakanan ba za ta yi wa mata ba. Kasancewar ba za ta yi wa mata ba, wannan akwai saɓani mai ƙarfi a ciki, wanda an rawaito daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya je gurin Ummu Waraka, ɗaya daga cikin sahabbai. Sahabiya Ummu Waraka, malamai suna cewa tana daga cikin sahabbai da suka haddace Qur'ani. Manzan sallama ya kasance yakan je gurinta. Akwai lokaci da ya je gurinta ya mata izini akan cewa ta dinga jagoran mutanen gidanta yin sallah. Wannan hadisi kuma Ibn Khuzaima shi ya fitar da shi da sanadi ingantacce. Hakanan ya tabbata Aisha radiyallahu anha ta jagoranci yi wa mata 'yan uwanta sallah. Don haka idan ga mata ne, to hadisai sun nuna cewa ya halitta, amma ga maza hadisai suna nuna cewa bai halitta ba. Wallahu alam. Malam ya ce wa yaqra'u ma'al imami fi ma yusirru fi. Idan limami yana karatu a ɓoye, malam ya ce to mamu ma zai yi karatu amma shi ma a ɓoye. Wa yaqra'u ma'al imami fi ma yusirru fihi, mamu zai yi karatu a inda limami yake yin karatun a ɓoye. Wala yaqra'u ma'ahu fi ma yajharu fihi, amma ba zai yi karatu ba a inda limamin shi yake bayyana karatu. Dalili da yake nuna cewa idan limami yana karatu ba a yin karatu, ayar Qur'ani ce. Allah yake cewa wa idza quri'a al-qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Allah madaukakin sarki yake cewa idan aka karanta Qur'ani, idan za a karanta Qur'ani kuka ji an fara karantawa, fastami'u lahu wa ansitu, to ku saurari wannan karatun, ku yi shiru kuna sauraron Qur'anin dan a ga, wato dan a jikanku. Wannan ya nuna mana idan limami yana karatu, mamu ba zai karatu ba, karatun limamin ya ishe shi. Haka na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi da ya tabbata cikin Sahih Bukhari, a hadisi da ya tabbata cikin Sahih Bukhari ya hana sahabbai su karatu a bayan shi, har yake cewa aqulu lakum mali unaza'ul Qur'an, na ce muku me yasa ne ake yin jayayya da ni gurin karanta Qur'ani, ina yi wani ma yana yi. Don haka sai suka hannu ba sa karatun Qur'ani in ba a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɓoye karatu ba, kamar yadda ya tabbata cikin Sahihul Bukhari yace fakanu yaqra'una fi ma yusirru fihi. Lafazin hadisin faqara'u fi anfusihim sirran fi ma yajharu fihi, sai suka karanto suna karatu a asirce a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake wato ɓoye karatu.
Fi ma la yajharu fihi. Faqara'u fi anfusihim sirran fi ma la yaqra'u fi ma la yajharu fihi. Sai sahabbai suka kasance suna ɓoye karatu a inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya bayyanawa. Wannan kenan. Yanzu malam zai fara mana bayani akan hukuncin wanda an riga an fara sallah sannan shi ya shigo ya samu raka'a ɗaya ko biyu ko uku ko makamancin haka. Malam ya ce wa man adraka raka'atan, duk wanda ya riski raka'a ɗaya fa akthar ko sama da ɗaya, faqad adraka jama'a, haƙiƙa wannan mutumi ya samu sallan jama'a. Me ake nufi da riskan sallan jama'a wanda mu muke kira sallan jami'i? Salatul jama'a, duk wanda ya riski sallan jama'a raka'a ɗaya cikakkiya, ya samu limami ya yi ruku'u bai ɗago ba, shi ma ya yi ruku'u, to ya samu wannan sallan. Idan wannan sallan ta kasance ta ƙarshe, to hakika ya samu sallah. Wannan hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ma wannan hadisin Imam Bukhari da Muslim sun rawaito. Manzo sallallahu yake cewa man adraka raka'atan ma'al imami faqad adraka as-salah. Duk wanda ya riski raka'a tare da limami, hakika ya riski sallah. To me ma'anan ya riski sallah? Imamu Malik rahimahullah yake cewa ma'anan shi shine ya samu falalan wannan sallar kuma ya samu hukuncin wannan sallar. Ya samu falalan sallah ya tabbata cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa salatul jama'a tafdhulu ala salatil fadhi bi 27 daraja. Sallan jam'i da mutum yayi tare da limami ta fi sallan da mutum yayi shi kadai da lada 27. To duk wanda ya riski raka'a ɗaya ya riski wannan falalar. Hukunci kuma, hukuncin sallah, ya sami hukuncin sallan ta yadda a gurin Malikiya duk wanda ya riski sallan jama'a to bai halitta ya ƙara yin wata sallan jama'a ba. Duk wanda ya riski raka'a ɗaya, wannan hukuncin ya hau kan shi. Hakanan idan limami ya yi rafkannuwa, shi ma wannan rafkannuwan ta hau kan shi. Hakanan inda a ce sallan juma'a ce ya samu raka'a ɗaya, limami yana ruku'u, shi ma ya zo ya yi ruku'u, to zai ƙara raka'a ɗaya ne, shi kenan ya samu falalan sallan juma'a. Amma da a ce limami ya ɗago daga ruku'u sannan ya zo, to yanzu sallan azahar zai yi bayan limami ya yi sallama, raka'a huɗu zai yi, domin bai samu hukuncin wannan sallar ba. Haka dai zaka kiyasta na hukuncin sallah har zuwa ƙarshe. Malam ya ce to idan mutum ya samu raka'a ɗaya tare da liman, falyaqdi ba'da salamil imami ma fatahu. To ya yayi falyaqdi ba'da salamil imami ma fatahu, to ya rama abinda ya tsere mishi. Falyaqdi ma fatahu, ya rama abin da ya kubuce mishi ba'da salamin imami, bayan limamin yayi sallama. Ala nahwi ma fa'ala al-imamu fil qira'a. Idan a gurin qira'a ne, zai yi yadda limami yayi, yadda ya wuce shi. Wa amma fil qiyami, mala ya ce amma gurin tsayuwa, wal julusi, wa amma fil qiyami, amma gurin tsayuwa, wal julusi da zama, fa fi'luhu, aikin shi, ka fi'lil bani, zai yi ne kaman aikin wanda ke gini, almusalli wahdahu, mai yin sallah shi kadai. Wannan matsala akwai bukatan a ɗan faɗaɗa bayani kaɗan a cikinta. Idan mutum ya sami limami ya yi sallah raka'a, misali ya yi sallah raka'a uku a sallan isha, da ya zo sai ya samu raka'a ɗayan ƙarshe, to a mazhabar Malikiya yadda zai rama sallar shine sai ya tashi ya yi raka'a ɗaya, ya karanta Fatiha da sura, sai ya zauna ya yi tahiya. Idan ya tashi Sai ya ƙara karanta Fatiha da sura a bayyane. Fatiha da sura a bayyane. Idan ya yi ruku'u ya sujjada ya ƙara ɗagowa, sai ya karanta Fatiha a ɓoye. Wato shine a gurin rama abin da yake magana ne, ma'ana ƙauli ne da baki, faɗi ne da baki, zai rama abin da ya kubuce mishi daga gurin liman. Limami raka'a ta ɗaya da ta biyu a bayyane ya yi su, don haka shi ma zai zo ya raka'a ta ɗaya da ta biyu a bayyane. Amma gurin aiki kamar zaman tahiya ko tsayuwa, da ya raka'a ɗaya sai ya haɗa ta tare da liman. A sallah kuma wanda ya raka'a biyu, raka'a ta uku da ta huɗu a ɓoye yake yi. To kun ga kenan a aiki ya yi gini, a abin da yake na faɗi ya yi ramuwa, ma'ana ya rama abin da ya kubuce mishi. Malikiya wannan shine mazhaba. Dalili kuma shine hadisin Ibn Umar da aka rawaito, Imamu Malik rawaito cikin Muwatta, kan cewa Abdullahi Ibn Umar idan sallah ta kubuce mishi haka yake ramawa. Sannan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake bayani akan cewa idza uqimatis salatu fa alaykum bis sakinati wal waqar, fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. A wata riwayar wa ma fatakum faqdu. To wannan hadisi Malikiya sun ɗauki riwayar faqdu, mutum ya rama, wa ma fatakum faqdu, abin da ya kubuce muku to ku biya. Suka ce biya kuma yana nuna zai yi ne yadda limami ya yi. Limami a raka'a biyun farko ya yi su ne a bayyane, don haka shi ma idan zai rama a bayyane zai yi su. Misali, mutum ne ya zo sallan isha ya samu raka'a biyun ƙarshe limami ya ɓoye karatu, ya yi karatu a ɓoye. To idan ya tashi ramuwa a mazhabar Malikiya, raka'a biyu da zai yi da ya mishi raguwa a bayyane zai yi karatunsu, domin zai rama abin da ya kubuce mishi ne, saboda hadisin nan faqdu da kuma hadisin da aka rawaito asar na Ibn Umar a cikin Muwatta. Wannan kenan. Amma riwayar da ta zo take nuna fa'atimmu, wanda mafi yawan malamai wanda ba mazhabar Malikiya ba suka tafi a kai, suka ce fa'atimmu yana nuna cikewa mutum zai yi. Idan mutum ya samu sallar isha raka'a biyu, idan ya zo rama na ƙarshen nan a ɓoye zai yi karatu, saboda cike sallar zai yi ba biyanta zai yi ba. Suka ba wa Malikiya jawabi akan wannan hadisi da suka ce faqdu ma'anan shi ramako ne. Suka ce ma'anan alqada a wannan hadisi ba wai ramako ba ne. Dalili kuwa shine a harshen Larabci ana faɗin kalmar alqada ana nufin al'ada. Aka ce menene dalilin ku? Suka ce mu duba Qur'ani, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa fa'iza qudiyatis salatu fantashiru fil ard. Allah yana magana akan Juma'a. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum la'allakum. Allah dai a cikin sura yake cewa fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard. To alqada a wannan gurin malamai suka ce al'ada ce, ai fa idza uddiyatis sala, idan aka ba da sallah ba wanda zai ce wannan juma'ar ramako aka yi. Dan haka alqada a harshen Larabci yana nufin al'ada. Akan wannan shine mutum zai zamanto cike sallar shi zai yi. Da zai samu sallah raka'a ɗaya a sallan isha, ya samu raka'a ɗaya, raka'a ukun da suka yi raguwa, idan ya tashi ya raka'a ɗaya sai ya zauna. Zai raka'a ɗaya Fatiha da sura a bayyane sai ya zauna. Biyun ƙarshe ɗin yadda ake yin biyun ƙarshe haka zai yi. Akan wannan ƙaulin kenan wanda malamai sukan rinjayar da shi, tare da cewa ƙaulin Malikiya shi ma yana da wajahi mai ƙarfi. Wallahu a'lam. Wa man salla wahdahu, malam ya ce duk wanda yayi sallah shi kadai, Falahu an yu'ida fil jama'a, yana da daman ya mayar da wannan sallan a cikin wata jama'a. Lil fadli fi dhalik, saboda falalan da ya zo na wanda ya yi sallan jama'a. Illa al maghriba wahdaha, sai dai magariba ita kadai ce idan mutum ya yi sallanta ba zai maimaita ba. Hakanan Malikiya suna ƙarawa da sallan isha idan mutum ya riga ya yi witiri, shi ma suka ce ba zai maimaita ba. Dalili ku akan cewa ba zai maimaita ba, kamar yadda Imamu Malik yake faɗa cikin Muwatta, saboda an rawaito daga ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa salatul magribi witrun nahar, sallan magariba witiri ne na yini. To idan mutum ya yi sallan magariba sau biyu, ya zama to ya yi uku uku, kaga ba a samu witiri ba, ya zama ya yi raka'a shida, shi kenan ba a samu witiri ba. Wasu daga cikin malamai kuma cewa suka yi abin da ya sa ba a yin nafila, abin da ya sa idan mutum ya yi sallan magariba shi kaɗai ba zai mayar da ita cikin jama'a ba, sallan jam'i ba zai yi ba, saboda sallan jam'i wato nafila raka'a biyu ake yi, shi kuma wanda zai maimaita sallah a matsayin nafila zai maimaita ta. Don haka suka ce bai halitta ba. Sallar jam'i kuma tana tabbata ne da mutum biyu, saboda hadisin Malik ibn al-Huwairith yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana idan lokacin sallah yayi falyu'adhdhin ahadukuma wal ya ummakuma akbarukuma. Idan lokacin sallah ɗaya daga cikinku ya muku kiran sallah, wanda ya fi girma daga cikinku sai ya muku limanci. Wannan sai ya nuna mana cewa sallan jama'a tana tabbata ne da mutum biyu. Daga nan kuma har zuwa miliyan, har zuwa miliyoyi, duk dai mutum ya an samu sallan jama'a duka ɗaya ne. Wato sallan nafila, sallah mutum idan ya yi sallah shi kaɗai aka ce zai maimaita ta cikin jama'a. Hakan ya tabbata cikin hadisi. Za mu ɗan dakata a nan, insha Allah bayan hutu da lokaci za mu dawo.